Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji, inda mai aikata wani laifi kafin ranar da zai mutu, Allah ka bashi ikon tuba. To ‘yan uwa, mun ƙara zuwa muku da wani sahihin magani irin namu na Hausa da muke bayar da shi. Idan ka sha wannan magani, shi yana ɗaura jiki ne. Idan kana da wani ciwo da baka sani ba, za ka fitsarar da shi, za ki fitsarar da shi, sannan za ka fitsarar da shi. Sannan kuma in dai ka sha shi na sati 2, sati ɗin farko inda ba jikinka zai fitar da shi. Sati na biyu kuma zai ɗaure ma jikinka da jininka gaba ɗaya. Ba zai yiwu ka ɗauko wani ciwo daga wani wuri zuwa wani wuri ba. Ma'ana, duk yanda za a yi, in dai maganin ciwo ne, ba za ka iya sa ma wani ba, sannan kai ma wani ba zai iya sa maka ba. Kuma haka ke ba ki iya sa ma wani ba, wani ko ba zai iya sa miki ba. Saboda haka, ko da mijinki ne ke da larura baki da ita, Allah zai kare ki insha Allah. Wannan sahihin magani ne ingantacce. Duk a inda kake, in ka kira ta lambar wayan mu, za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu yi aika ma da shi cikin sauƙi insha Allah. Domin wannan abu ne wanda in an yi shi insha Allah, in dai maganar ciwo ne, kowane irin ciwo mutum yake da shi, ko ku yi hannu, ko ku yi masabaha, ko ku haɗa hannu haka, ko wani abu irin gurin taro, wannan yana ɗaure jini ne gaba ɗaya. Saboda haka tsari ne sosai dangane da cututtukan zamani da sanyi da es da duk shauran wani ciwo da ka sani yana zama barazana a gurin ɗan adam, yana karya lagon jiki. To wannan in Allah ya kai amfani da shi, Allah zai kawo maka. Sannan kuma kamar yadda muka yi muku bayani, akwai mutane saboda matsaloli da muke dan samu wurin aika musu da saƙonni na tashoshi da suke ansa. To akwai guraren mu muna nan muna ta aiki a hankali don ganin yadda za mu bubbuɗe guraren da za a zama akwai branch branch ɗinmu, kamar Kano, kamar Katsina, kamar Maiduguri, kamar Bauchi, sai kuma Abuja. To Lagos muna nan dai ita ma muna ta ƙoƙari, sai da masu aika wanda muke aika ana ɗan samun matsaloli wani lokaci. To muna so ko ina ya zama insha Allahu mun ɗan da abubuwa. Sannan su kansu magungunan waɗanda muka gaigaya muku ɗin nan, mun ɗan takaita ne saboda wasu suke yawan kiran mu a kansu. Duk abin da ka sani, insha Allahu, bakin gwargwado bisa ilimi muna kamantawa, kuma za ka je a auna ka a duk inda ka sani kan baka magani. Idan mun baka ka gama sha na duk ɗin kwanukan da muka baka, ka koma a je a auna ka, insha Allahu za ka gani ganin idan kawai da za ka sami yaƙini. Allah ya kawo ku lafiya, kuma Ubangiji Allah ya raba kowa da larura, Allah ya kiyaye dukkanin bayansa da masifu da annoba. Alhamdulillah.